Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Skillspark Corel Draw Graphic Design Essential, wanda wannan shine part 3. Sunana Muhammad Daib Idris. A wannan video za mu tafi kusan kan abin da fi komai jan hankali a cikin design, which is working with colors, fill da kuma outline. Wannan su suke ƙara wa zanenmu magic. A ƙarshen wannan lesson za ka koyi yadda za ka ƙara wa shapes ɗinka normal wasu kalan fills da colors da za su ƙara jan hankali sosai. Abu na farko da ya kamata mu fahimta, kamar da na yi bayani a introduction part na wannan tutorial, shine color mode. Na yi bayani akan RGB, na yi bayani akan CMYK. Inda na ce CMYK, idan muna so za mu yi printing, idan kuma muna so za mu sa shi ne akan digital screen, Instagram post ne ko WhatsApp status za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da RGB. So kai tsaye bari na buɗe Corel Draw mu ga me muke da shi a yanzu. Wannan shine file ɗin da muka creating tun daga farkon wannan course, kuma har yanzu shi muke aiki. Maybe zan yi amfani da bari na yi amfani da cycles wajen yin fill. Na yi clicking control dan ya bani equal, dan na yi maintain ratio ko gashi ina da guda uku. Sannan na select ɗinsu duka, idan na musu E for vertical alignment, E for vertical alignment. Mun saba idan za mu yi fill, za mu yi clicking akan object, mu je mu sa masa blue, mu sa masa green, mu sa masa red. So wata hanya kuma da za mu yi shine za mu iya jawo kala mu dinga ɗora kan abu. Mu jawo wannan kalan, mu dragging ɗin shi mu ɗora kan nan, mu jawo black mu ɗora kan nan gurin. So ni ɗaya ne, ko kai haka ka ce blue, ko ka jawo shi ka sa masa wani kalan daban. So za mu yi amfani da, idan muka kalli wannan shape ɗin muka yi zoom in, za mu ga kowanne akwai wani baƙin layi da ya zagaye shi. Wannan ana kiran shi da outline. Outline shine layin da ke nuna mana kowane kalan shapes. Kana iya ƙara masa girma kuma kakan iya rage masa girma. A nan gurin idan muka nan muka koma kan property bar, za mu ga nuna mana 0.5 pt. Idan ka mai da shi kamar 36, what? 36 ya yawa. Idan muka mai da shi kamar 3 or something like 8, za mu ga idan na je na ce zoom to fit, za mu ga na ƙara ma outline na girma. So mun ƙara outline girma, ya za a yi mu canja masa kala? Idan ka so ka canja masa kala, ba wani abu ne mai wahala, kawai ka click akan shi, ka je kan kalan da kake so ya zama, sai ka yi right click akan shi, kamar red, kamar let's say orange, you see. Idan kuma hanya ta biyu shine za ka iya yin zoom in, sai ka je ka jawo kalan da kake so ya hau kan shi, sai ka ɗora akan outline. Kaka shigo cikin nan, nan ne fill, ka sa ma outline, kana haka za ka outline ya hau. So wannan shine da ake filling din outline. The next thing is ya za a yi mu dinga yin, kamar yadda na faɗa, wannan normal filling ne, ya mu amfani da wasu features kamar gradient fill. Gradient fill shine mu dinga haɗa wasu kalan colors akan single object, multiple colors. Misali, da na danna G ko na je nan gurin ƙasa, za mu ga interactive fill tool. Idan ka zo kai clicking akan nan ka ja zuwa sama, zai baka fari ga fari ga blue kamar yawan haske. Idan na jawo red na ɗora akan nan gurin, zai bani from blue to red. So idan na ga dama kuma da in yin double click a nan tsakiya, daidai nan gurin, zo ne double click, sai in ƙara wani kalan kamar orange a gurin. Yanzu nan ma na ƙara double click, click biyu kenan, in ƙara kamar green. Ina daman sa multiple colors akan single object ta hanyar amfani da gradient, wanda ko nan kada za ka iya masa wannan abu. So gradient yana da shi ma nashi settings ɗin kala kala. Idan muka koma nan gurin sama, muna kan gradient ne, mai rubuta mana uniform fill, uniform iri ɗaya. Nan kuma mai nuna mana gradient, what? Apply gradients of colors or shades. Fountain fill. To mu zo nan gurin, za mu ga ya nuna mana linear. Linear shine kawai kamar wannan. Da na mai da shi kan elliptical, elliptical, I think from the word ellipse suka samu wannan elliptical. Anyway, mun mai da shi ellipse, cycles zai zo mana. Za ka iya ƙara mai girma, za ka iya rage mai girma, za ka iya ƙara kala, za ka iya rage kala. Nan kala biyu nake amfani da shi, kada manta, sai ake nuna haka. Idan na yi clicking na da tsakiya, na ƙara yin clicking, zan iya dawo da wannan abin ya koma ainihin tsakiya saboda ya bani abin da nake so. Sannan kuma akwai conical. Wow, conical gashi nan kamar wani irin ko wani kalan kofin silba na da aka kasan shi. Sai kuma wannan rectangle, zai ba mu shi kamar rectangle. Kana da dama ƙara mai girma ko ka rage masa girma ko ka jujjuya shi daidai kake so za ka yi da shi. So wannan shine da ake amfani da gradient fill.
So mu dawo kan next object, inda za mu yi applying ɗin na uku, wanda shine vector pattern. Ƙara kawo shi kamar haka. Vector pattern na sa shi a girma, something like that is okay. An gan shi. Su ma akwai different patterns, ga su nan different patterns. Wannan zan iya rage mai girma ya ba mu abu kamar haka. Duka ana amfani da su. Zan iya lankwasa shi. Akwai wani kalan, idan na zo na clicking akan wannan, zan samu wani kamar wannan. Duka wa'annan ga su nan, za ka yi zuwa ka canja musu girma su baka wani fill ɗin. Sai na gaba muna da mai wannan bitmap pattern. Sorry, Control Z, in sa bit wannan bitmap. So ni clicking akan bitmap pattern, zo ɗan ja, yayi girma ne sosai, yayi ƙarami kamar haka, kamar wata ciyawa ce ga ta nan. Zan iya zuwa nan gurin na ga different design. Maybe na clicking akan wannan, yes, wani ƙarfe ne gashi nan. Bari na yi zoom to fit, sorry, or zoom to selected. Gashi nan bitmap pattern, gashi nan kala kala. Sai kuma muna da me muke da shi a nan bayan bitmap pattern? I think muna da, sorry, bitmap pattern. Bari mu clicking akan wannan. Bari me yake rubuta ne? Two color pattern, mai guda kala bibi ne. Gashi nan yayi wani karmi sosai haka kamar haka. Duka wannan za mu gan su color bibi ne. Ba su gama loading ba, ko maybe I don't have internet connection. Gasu nan kala kala. Idan suka loading za a gan su. Za ka zaɓen kalan da kake so zama. Na ce yellow, za su koma yellow. So akwai fills kala kala. Ga wani fill din shi ma again, misali kamar wannan. Za mu ga akwai different samples na wannan. Wannan wani kalan fill ne? Sunan shi texture fill. Texture ne suke sa mutane akan abu. Wannan is a texture. Ga wani kala na ɗan ƙara mai girma, ya ɗan cika, zai fi bada mana. Wow, wannan kamar icon ɗin chat na live chat na Chat GPT, ko idan ana magana wani abu shigen wannan haka, shigen hadari hadari ne haka, gashi nan. Anyway, muna da kala kala. Ga wani kala wai da wanda gaisa ake amfani shi. Ga different samples, sample 6, akwai su kala kala under sample 6. We have sample 7, su ma ga su nan different samples. Kowane kalan sample kana so ka zaba. Sannan muna da wani gashi nan postscript fill, su ma ga nasu design din. Wa'annan fills din wasu ma ban taɓa amfani da su ba, ga su nan rututu kala kala, sai wanda ka zaɓa za ka yi design da shi. Corel Draw yana burge ni saboda wa'annan fills ɗin da yake da su kala kala. Ba DNA, what carpet, hada carpet, ga su nan kala kala. So suna da yawa sha ƙasa duk za ka iya zuwa ka dinga ka samu time ka dinga exploring ɗinsu duka, duba su. A nan ne za ka san suka kware su. To idan muka koma muka kalli wa'annan abin da muka yi amfani da su, za mu ga mun yi amfani da gradient fill, inda muka yi amfani da elliptical, muka yi amfani da conical, muka yi amfani da rectangle. Nan kuma muka zo muka yi amfani da I think texture fill. Na kuma na ga bitmap pattern ne. To duk anyway, kowanne daga cikin nan ka creating din shapes daban-daban da kanka, ka dinga exploring din su. Graphic design kamar creativity ne kawai, da mu kana yin shi, da mu kana ƙara sana abin da ke cikin shi. Sannan kuma yana buƙatar practical sosai, ko da yaushe ka dinga yin practice, shine da ka san abin da kake kuma ƙware su. Sannan kuma wani abu na biyu da zamu ƙara mana bayani akai shine ya zamu dinga ɗaukan wani specific color. Idan mutum yana da wani kala da yake amfani da shi, bari create an object a nan gurin misali. Yanzu wannan ba object ba ne a nan. Ina so in sa masa kala irin wannan green din. Ya zan samu irin wannan green din? Idan na je nan, in dai zan zaga ba zan samu shi ba irin wannan sak. So idan na zo nan gurin, zan ga eyedropper tool. Ana amfani da eyedropper tool wajen selecting din kala ne. Idan na zo daidai nan gurin ɗan tsaya, ga hex value ɗin shi of 4cc C E6. Na click, ina zuwa na sa nan, zan ga yawo. Inda ran ja shi in kai shi, zamu ga ya saje. Me yasa bai saje ba? Saboda akwai wannan outline din. Ya ake cire outline? In je nan gurin inda muke ƙara outline girma, in mai da shi none. Kenan ya haɗe. In ka lura ga daga nan gurin ya haɗe gaba ɗaya, babu sample, saboda sak irin shi ne. Da yana son sa irin wannan kalan shi ma, in koma kan eyedropper ne, clicking akan wannan kalan, in sa masa, nan ma ran ga ya haɗe. To wannan shine yadda ake selecting din wani color, ko da a jikin wani mutum ya baka logon shi, ke amfani da color din shi. Maimakon ka je ka dinga canki canki ka bata mai kala, sai ka amfani da eyedropper, ka ɗauki asalin nashi kalan da ya baka, sai kai ma ka yi amfani da shi. So wannan shine yadda ake selecting din colors da color palette. So sai kuma bonus part da nake son ba mu a cikin wannan bidiyon.
Bari na deleting wa'annan gaba ɗaya, delete. Ya za mu yi mai amfani da wani feature na trimming, welding, intersecting? Idan ina da shape kamar wannan, misali cycle, ina da wani kamar wannan, ina da wani kamar wannan. Idan na ɗauki wannan cycle ɗin na kai shi kan wannan, na yi selecting ɗinsa haka, ga saman nan zai canja. Ya ƙara mana wasu features ɗin, ga suna jere. Na farko muna da weld. Ina welding, sun zama abu guda ɗaya. In na sa mai kala ma ga ya zama abu guda ɗaya. In na ɗau wannan ɗora shi a kai, na yi click a kansu duka, ran ga na biyu shine trim. Ina danna trim, zan ga na gutsire shi. In na ƙara mai da shi bayan nan ma, in na ce trim, zan ga na gutsire shi. Trim kamar gutsira ne. In na kuma zo nan gurin na yi haka, na yi selecting, na danna intersect na uku, zan ga ya ciro min wannan shape na tsakiyar nan. Gashi nan ya ciro min shi. So bari in gwada ɗora mana shi akan wani ɗan project ƙanƙani, mu ɗan ga wannan yadda za mu yi shi. Mu je mu clicking akan ellipse tool, mu zana wani mai ɗan kauri kamar haka, Control D to duplicate, sai mu jawo shi kamar nan, select everything kamar haka, mu danna weld, mu welding, sai mu ɗan buɗa shi kanan kamar haka, P koma center. Mu koma kan shape tool, mu selecting ɗin saman nan zuwa ƙasa, za mu ga smooth node, mu clicking akan shi, sai mu selecting wa'annan na gefen guda biyu, mu amfani da arrow key a jikin keyboard, mu sanyi sama da shi a hankali. Ina so ya bani kamar shape ɗin apple, misali kamar haka. Sai in koma ne creating ɗin cycle kamar haka, jawo shi daidai gefen nan gurin kamar something like that. Yayi ƙarami, bari na da shi haka, delete, na goge wannan, in koma kan pick tool, jawo shi kamar haka, ne selecting, yayi kaɗan, ne selecting, in danna trim na biyu kenan, ya gutsire shi. Sai in ɗan rage mai girma, na Control D to duplicate, in kawo shi gefe kamar haka, ne selecting ɗinsu guda biyun, E, in danna intersect, zan ga ya ciro min tsakiyar nan, sai in kawo shi saman nan gurin. Da na yi clicking akan shi, na jawo wannan ƙasa, zan karkata nan gurin, zan ga na ɗan cire kamar wani basic Apple logo, wanda ba wai na yi shi ba ne yadda yake haka, amma kuma kawai ina so mu gwada mu sanya min rami amfani da wannan features ɗin wajen mu gutsara nan, mu jona nan, mu yanke nan, mu ciro nan a cikin nan gurin. So wannan idan muka koma rami adding ɗin shi akan class ɗin mu, Control 8, select everything, Control G, na yi grouping ɗinsa ko, sai in koma wajen G in sa masa gradient fill daga sama zuwa ƙasa. Bari mu sa Skillspark colors, sama nan mu sa blue, tsakiya mu zo mu sa orange, sai ƙarshe mu sa green. Green, bari mu samu wani green kamar wannan green ɗin, sai na sa shi a nan. So gashi na gradient color a wannan apple ɗin. Idan ka samu wannan video mai muhimmanci, ka danna mana like, ka kuma subscribing ɗin channel ɗinmu, ka kuma sharing saboda wasu da yawa ma su amfana. Idan kuma kana so kai join ɗin programs ɗinmu akan different courses irin su graphic design, video editing, UI UX, 3D model, even VFX, da ma soft skills kamar leadership and business skill, kai join ɗin program ɗinmu, kai same mu office ɗinmu da ke number 21 Gyaɗe-Gyaɗe Zaria Road, Kano. Sunana Muhammad Ɗaib Idris, wanda ni ne CEO na Skillspark Tech Hub. Let's turn your creative world into reality. See you in the next video. Bye.